الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبد الله ورسوله صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام.
Barkanmu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Anas bin Malik, a wannan rana ta Litinin 8 ga watan Ramadan na wannan shekarar ta 1445, wadda ita ce ta yi daidai da rana ta 18 ga watan uku na shekarar 2024, domin ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya, karatunmu na jiya, mun tsaya a ƙarshen aya ta 144. A yau kuma za mu tashi a inda muka tsaya, inda Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim. 120.
بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهر وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود.
A jiya mun fara wannan ayar, ba mu kammala ta ba, ba mu kai ƙarshen ta. Sai yanzu Allah rama yake tuna mini da cewa ba mu yi da ƙarshen ayar ba, lokaci ya yi halinsa. So insha Allah za mu yi da aya sai mu ci gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce da manzonsa, ka tuna ma al'ummarka, iz ja'alna al-baita mathabatan lin-nas, lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya kasance mathabatan linnas, ay marji'an linnas, wuri wanda al'umma take shauƙin komawa zuwa gare sa. Domin lafazin masaba daga saba ya suhu ila raja, saboda masabatan linnas ay marji'an linnas, al'umma tana kishirwar ainihin ta koma ɗakin Allah. Duk wanda ya je ya yi umra ko ya yi hajji, to yana fatan ya koma komawa wata shekara, ko ma ya koma komawa wani wata. Sai haka ka tuna lokacin da muka sanya ɗakin Allah ya kasance masabatan linnas, wuri wanda al'umma suke shaukinta, wato tashtaqu ilayhi arwah, rayuwa take kwaɗayin wurin, take shauki na daga ta koma a wurin. To da Allah subhanahu wata'ala ya sanya wurin ya kasance wuri wanda al'umma take shauƙi a kansa, wata hikima ta Ubangiji, sai kuma Allah ya ƙara ƙawata wurin da aminci. Shine Allah ya ce wa amna, kuma ya kasance wuri amintacce. Domin idan wuri ya kasance al'umma tana son zuwa a wurin, al'umma tana jin kwaɗayin zuwa wurin, tana sha'awa, to amma sai dai zanto ba aminci. Kun ga duk daɗinsa ragaggen daɗi ne, ko? Ai ba za ka je ka kai kanka inda za ka halaka ba. Saboda sai Allah ya ƙara ma wurin, ya ƙara ƙawata sa da aminci. Wannan shi zai nuna maka aminci babban abu ne. Allah ya ce wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla, ku riƙi musalla, wurin sallah, min maqami Ibrahim, daga maqami Ibrahim. Lafazin maqamu Ibrahim Malumma an yi maganganu a kansa, menene makamu Ibrahim? Aka samu wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce makamu Ibrahim shine haramin gaba ɗaya. Makamu Ibrahim, saha ta wannan harami ɗin, farfajiyar harami ɗin shine makamu Ibrahim. To wasu malamai kuma suka ce a'a, makamu Ibrahim shine dutse wanda Annabi Ismail alaihi salam ya ɗauko ya zo ya kawo ma mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim ya taka wannan dutse ɗin, shi kuma Ismail yana miƙa masa duwatsu yana gini. Lokacin da ginin ya fara tashi, kaga ai idan aka fara gina ɗaki to za a kai lokacin da sai an samu me? Sai an samu sporting, wato wani abu wanda zai taimakawa na ataka domin a yi gini, gini ya yi tsawo. To shine sai ya zo da wannan abin, wannan dutse ɗin wanda annabin Allah yake takawa. To wannan makamu Ibrahim ɗin a jiya mun yi maganganu sosai a kansa, da ma maganganu na Umar Ibn al-Khattab na cewar da yayi wa fakto rabbi fi salas. Mun yi maganganu wanda yake ba buƙatar sai mun ga maimaita wa'annan maganganun da muka yi a jiya. Sai dai abin da yake da kyau mu sani shine a shi wannan makamu Ibrahim ɗin, a Annabi Ibrahim alaihi salam ya taka a kansa ya ci gaba da gini. Annabi Ismail yana miƙa masa duwar watsu yana yin gini. To amma sai ya zamto sai da yatsun alamu na yatsu na ƙafafuwansa suka bayyana akan wannan makamu Ibrahim. Wa akhmasa qadmai, da ma cikin tafin ƙafafuwansa ya bayyana, sai zanto ga alama nan na tafin ƙafafuwar annabi Allah, Annabi Ibrahim alaihi salam. Har ma ya kasance lokaci mai tsawo ana ganin wannan tafi ɗin, ana ganin wannan alama ɗin, kamar yadda ya inganta a hadisi na Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu yake cewa ra'aitul maqama fihi asabi'ihi alaihi salam. Na ga maqamu Ibrahim, a samansa akwai alamu na yatsun annabin Allah. Kadiba dutsi ne fa, amma annabin Allah da ya taka sa sai zanto akwai alamu na me? Na yatsunsa saboda mu'jiza. Yace kuma wa akhmasa qadamaihi, akwai alamu na cikin shayi na cikin tafin kafafuwansa. Kafafuwan wa? Annabi Ibrahim alaihi salam. Ghaira annahu azhabahu mashun nas bi aidihim. Ibn Abbas ya ce sai dai shafar da mutane suka riƙa wa wannan dutsen da hannayensu sai ya tafiyar da wannan alama ɗin. Yau da gobe da lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tafi ya wuce, lokacin sahaba ya wuce, tabi'in suka zo, sai ya zanto yau da gobe wannan alama ɗin ta yi ta wuce. Al'umma suna zuwa suna shafa, wanda yake ba a shar'anta shafarsa ba, shafarsa ba a shar'anta sa ba, ba shari'a ba ne. Saboda haka al'umma sai suka zo suka diga shafar wurin har wannan abin ya tafiyar da wannan abin. Shine Katada yake cewa inna ma umiru an yusallu indahu wa lam yu'maru bi mashihi. Katada yake cewa an umurci al'umma su yi sallah a wajen makamu Ibrahim ne, ba umurce su su riƙa shafarsa ba. Yace wa laqad takallafat hadhihi al-umma shay'an ma lam takallafhu al-umam qablaha. Wannan al'umma ta kallafa ma kanta abin da al'ummomi waɗanda suka gabata ba su kallafa ma kansu ba. To wannan abin alamomin yau da gobe sai suka fara bacewa. Shi yasa daga baya, bayan an samu wayewa da ainihin abin da zamanin ya zo da shi, hukumomi na Saudiya suka zo suka wa wannan abin wani akwati na glass, wani akwati na glass mai ɗan duhu mai zaiba, aka rufe wannan abu. Amma tare da haka har yanzu al'umma bata daina ba. Har yanzu kana ganin al'umma sun taru a wurin ana ta shafar gilas, ana ta shafar gilas, wanda yake mazahir ne na shirka. Musulunci bai yi umarni da a shafe sa ba. Abinda aka yi umarni shine ka yi sallah a wurin. Idan ka shafe sa ba lada za ka samu ba. Idan ka bi abinda aka umarce ka kai sallah a wurin shine za ka samu lada. To a nan makamu Ibrahim, lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gama ginin Ka'aba, malumma suka cewa a zahir abin da yake bayyana shine Annabi Ibrahim alaihi salam da suka gama ginin Ka'aba sai ya bar dutsen anan ya tafi abin shi. Wannan dutsen yana daura da ƙofa ta Ka'aba, sai ya bar dutsen sai ya tafi abin shi. Sauka a wannan lokacin dutsen yana mulassakan, yana laƙi da bango na Ka'aba a wannan lokaci din. Yana laƙi da bango gini na Ka'aba a wannan lokacin kadim a da. Amma lokacin Umar ibn al-Khattab radiyallahu ta'ala anhu sai ya daga wannan makamu Ibrahim din yayi baya da shi, ya ƙara ba da shi a lokacin Umar ibn al-Khattab. Shine aka ruwaito asar akan haka cewa wa innama akharahu an jidaril Ka'aba amirul mu'minin Umar ibn al-Khattab. Umar ibn al-Khattab shine ya jirkintar da shi, ya ɗanyi baya da shi daga ainihin bango na Ka'aba. Amma kamin haka to haɗe yake daga bango na Ka'aba shi ne shi makamu Ibrahim. A hadisi ya inganta, hadisi na Nana Aisha Siddiqa bintu Siddiq, Allah shi ƙara mata yarda, take cewa annal maqama kana fi zamani Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa zamani Abi Bakrin mulassaqan bil bait. Shi ainihin maqamu Ibrahim ya kasance a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ma lokacin Abubakar As-Siddiq, khalifa na farko na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mulassakan bil bait, yana ɗamfari ne ga gini na Ka'aba. Nan Annabi Ibrahim ya bar shi ya tafi abin shi, har ya zamto idan mutane aka yi tsawafi aka zo nan wajensa, sai kuma a zo a yi mai a yi sallah nafila raka'a biyu kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bada umarni. Summa akharahu Umar ibn al-Khattab. Nana Aisha tace sa'an nan Umar ibn al-Khattab ya jirkintar da shi, yayi baya da shi. Wannan hadisi ne ingantacce. Allah ya ce wa ahidna ila Ibrahim, muka yi alƙawali. Lafazin al'ahad shine al-mithaq, alƙawali. Sai dai nan al'ahad din dhummina ma'ana tausiya li ta'diyatihi bi ila, da aka ce ahidna ila, yayi ta'adiya da ila sai ya ɗauki ma'anar tausiya. Ashe kenan wa ahidna ila Ibrahim ai wa wasaina ila Ibrahim wa Isma'il. Allah ya ce haƙiƙa mun yi wasici, mun ba da umarni, umarni mai ƙarfi ila Ibrahim wa Isma'il, zuwa ga Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il alaihi salam, an tahira baitiya lit-ta'ifin. Allah ya ce mun ba su wasici akan su tsarkake baitiya, ɗaki na mai alfarma, lit-ta'ifin, ga masu ɗawafi. Allah ya ba su umarni su biyu su tsarkake ɗaki ga masu ɗawafi, domin masu ɗawafi su ji daɗin yin ɗawafi, domin su yi ɗawafi a cikin jin daɗi, a cikin walwala. Wal'akifina, da masu i'tikafi, waɗanda suke i'tikafi a cikin masallaci, su ma an ba da umarnin a tsarkake ɗakin domin me? Su ji daɗin yin itikafi, su yi itikafi cikin daɗi da walwala. Allah ya ce warrukka'i sujud, da masu sallah. Sai aka yi kinaya da sallah da manya-manyan abubuwa guda biyu waɗanda sallah ta kunsa, shine ruku'i da kuma sajada. Domin a cikin sallah babu abubuwan da suka kai wa'annan, ruku'i da sajada. To duk lokacin da kaka ji a Alƙur'ani an banci wannan ruku'i da sajada, to ana kinaya ne da me? Da sallah. Za ka ce war rukka'i sujud, ai da masu sallah. To wannan Allah subhanahu wata'ala ya ce sai aka ba da wannan umarnin. Malumma suka ce da wannan ne ake fahimtar cewa ashe masallaci la yasluhu fihi shay'un min al'adha, duk wani abu na ƙazamta, na cutatarwa da za a zo a kawo wani abu na datti a cikin masallaci, to bai kamata a masallaci ba. Duk wani abu da za a zo a kawo na najasa a cikin masallaci bai kamata a masallaci ba. Saboda me? Masallaci innama huwa lissalati wa dhikri wa tilawati alquran. An yi masallaci ne domin sallah, domin zikiri, domin karatun alqur'ani. Saboda wa'annan aka yi masallaci.
Masallaci na Ka'aba kuma a nan sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara al-akhassu fal akhas, sai aka fara ambaton abinda aka fi a ciki, shine me? Shine tawafi. Kaga babu shi a wani masallaci wanda ba nan ba. Sai aka ce lit-ta'ifin, sai aka ce kuma me? Sai aka ambaci al'akifina, masu itikafi. Itikafi akwai shi a masallaci, a wasu masallaci wanda ba nan ba, sai dai ba ko ina ba. Kaga shi ma a khassu ne, wani abu ne wanda ba kowanne masallaci ake samun sa ba. Sai aka ce wa ruk'i sujud, da masu sajada da masu sallah. Kaga ita sallah ana yin ta a ko ina. Sai Allah ya ambaci muhimman abubuwa da ake yi a cikin me? A cikin masallaci. Shi yasa ya inganta hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani baƙauyen Balarabe ya fito daga ƙauye yana bisa abin hawansa yana tafiya har ya iso a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ɗaure abin hawansa sai ya shigo a masallaci. Yana shigowa a masallaci sai ya kwanci wandonsa ya fara fitsari. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka taso su diran masa, ba sa ganin an yi kuskure su kale sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'uhu wala tazramau, da'uhu wala tazramu, ku bar shi, kada ku katse masa fitsarinsa, kada ku sa fitsarin ya wawwatsa a ko ina, ku ƙyale sa, tunda ya riga ya fara a ƙyale sa. Domin idan aka ƙyale sa, hikimar da ke wurin fitsarin zai tsaya a wuri ɗaya, wuri ɗaya ne za a zuba ruwa. Amma idan aka tayar masa da hankali, fitsarin zai je ya wawwatsu. Maluma suka ce kuma wata hikima, idan aka tsinke masa shi zai iya cutatar da shi mafitsararsa. Hikima ta Annabi sai ce a ƙyale sa, a ƙyale sai ya kammala. To kun ga ashe tagayirul munkar, canza wani abu wanda ba daidai ba, da hikima ake canzawa. Annabi ya ce ku ƙyale sa. Bayan ya gama, Annabi ya ce a samu a ɗauko wasaki guda na ruwa, a je a samu wasaki ɗaya na ruwa a zuba a wurin. Aka zuba wasaki guda na ruwa, kun ga wuri ya tsarkaka. Sai Annabi ya kira sa, sai ce da shi ma hamalaka ala hada, ya bawan Allah, me ya kai ka zuwa ga wannan aiki, me yasa ka yi haka? Sai ya ce, sai ya yi shiru. Me yasa ka yi haka? Annabi ya ce da shi inna hadhihi almasajida lam tubna li hada, ai wa'annan masallatan ba a gina su don haka ba, ba a gina su don a zo a yi fitsari ba, ko a zo a yi wata ƙazamta, ko a kawo wani abu wanda zai cutatar da al'umma. Annabi ya ce inna ma hiya lissalati wa dhikri wa tilawati alquran. Ai masallatai sallah da zikiri da karatun alqur'ani shi ake yi a masallatai. Wannan sahabin ya ji daɗi da irin mu'amala kyakkyawa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da shi. Ya ga wasu sun zo sun so an juyo za a diran masa, amma ya ga Annabi ya hana. Sai ce Allahumma ghfir li wa li Muhammadan wala taghfir ma'ana ahada. Ya Allah, ka gafarta min ni da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kada ka gafarta ma kowa bayan mu. Ya ce ya Allah, kada ka gafarta ma kowa bayan mu, saboda jin daɗin irin mu'amalar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masa. A shahid a nan kun ga masallaci ana tsarkake sa da kazamta. Wa tahhira baiti, Allah ya ce an tahhira baiti, ku tsarkake gidana, ɗaki na mai alharma, litta'ifina wal akifina war ruk'a'is sujud. To kun ga ba a mai kenan, ba a yin abin da bai dace ba a cikin masallaci, a zo a yi wani abu ba daidai ba na fitsari ko wani abu. Sa'id ibn Jubair yana daga cikin manya-manyan tabi'ai, ya fassara wannan ayar ya ce an tahira baiti, ku tsarkake ɗakina, litta'ifina, ya ce ku tsarkake sa litta'ifin domin ‘yan a zo a koma, su ne ‘yan hajji da umra. Ya ce shi ne ake nufi litta'ifin, ‘yan hajji da umra, ‘yan a zo a koma kenan, ma'ana man atahu min gurba, wanda za su zo su yi hajji su yi umra su koma wasu a garuruwansu. Ya ce wal'akifin, ku tsarkake sa ga ‘yan wurin, mazauna wurin, su ne ‘yan gari wanda su a wurin suke zaune. Warka sujud, ku tsarkake sa domin me? Domin masallata a wurin.
Saboda haka ku tsarkake shi domin masu ibadar hajji da umra su ji daɗin yin ibadar hajji da umra, su yi ibadar hajji da umra cikin walwala, cikin jin daɗi. Ku tsarkake shi domin al'akifina, mazauna wurin, waɗanda suke ‘yan gari masu shigowa su yi salloli su fita, su yi ɗawafi su fita, domin su ji daɗin yin ibada. Ku tsarkake sa domin me? A rukka'i sujud, waɗanda suke shigowa su yi sallah a cikin wannan wurin domin su ji daɗi na yin ibada, domin su ji daɗin yin sallah. Ibn Jaririn at-Tabari rahimahullah yake cewa ma'anar wannan aya, Allah subhanahu wata'ala ya umurci Annabi Ibrahim da Annabi Ismail su tsarkake ɗakinsa. Ya ce wannan tsarkakewar da aka umarce su da su yi shine su tsarkake sa daga gumaka, daga bautar gumaka, bautar wani abu wanda ba Allah ba, su tsarkake sa daga shirka da riya. Sai Ibn Jaririn yayi tambaya, ya ce to amma idan muka ce haka cewa su tsarkake sa, fa hal kana qabla bina'u Ibrahim inda albayti shay'un min dhalik? Ko gabanin Ibrahim ya gina ɗakin akwai wani abu na bautar gumaka da ake yi a wurin? Ya ce domin shi ne abin tambaya idan za mu fassara akan cewa su tsarkake wurin daga gumaka. Ya ce to kamin Ibrahim ya yi akwai wannan abin, in ji shaikhin malami Ibn Jaririn at-Tabari. Sai ce to amsar wannan shine abubuwa guda biyu. Na farko, an umurce su ne da su tsarkake wurin sabida bautar da aka yi zamani mai tsawo ta gumaka a wurin ta mutanen Annabi Nuhin alaihi salam, tun lokacin mutanen Annabi Nuhin alaihi salam. Ya ce domin wannan ya zamo sunna ga annabawan da za su zo a bayan Annabi Ibrahim alaihi salam, su ma duk annabin da zai zo ya yi ƙoƙarin tsarkake wurin daga bautar gumaka da kuma gumaka. Ya zamto wurin ya zamto wuri ne wanda ba za a taɓa ko kuma ba za a sake a ce a yi bautar wani wanda ba Allah ba subhanahu wata'ala a wannan wurin. Domin Annabi Ibrahim alaihi salam ai shugaba ne abin koyi. Inna Ibrahim kana ummatan, sai zanto an yi koyi da shi akan hakan. Shi yasa aka bashi me? Aka ba da wannan umarnin, inji Ibn Jarir. Yace abu na biyu kuma, za a ce abin nufi a nan da aka ce an tahira baiti, Annabi Ibrahim da shi da Ismail alaihi salam ana nufin su tsarkakar da niyya a wajen ginin nan da suke yi. Wajen ginin nan su tsarkakar da niyyarsu, su kyautatar da niyyarsu, su yi ginin nan bi kulli ikhlas, da ikhlasi, su yi ginin nan da kyautatar da niyya da kuma ikhlasi na cewa menene don Allah shi kaɗai, ba tare da kwankwanto ba, ba tare da riya ba, ba tare da wani abu ba. Wannan kuwa ya yi daidai da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala da yake cewa afaman assasa bunyanahu ala taqwa min Allah wa ridwan khairun amman assasa bunyanahu ala shafa jurfin harin fanhara bihi fi nari jahannam. So ya yi daidai da faɗan Allah subhanahu wa ta'ala yadda yake cewa afaman assasa bunyanahu ala taqwa, shin wanda ya assasa gininsa akan tsoron Allah da taqwa, akan ikhlasi, zai daidai da wanda ya assasa nasa ba akan ikhlasi ba? Kun ga ba za su yi daidai ba. Saboda haka ashe kenan lokacin da suka yi yin wannan gini din, an umulce su su yi ginin kamar Allah yana cewa ibna ya menene, ku gina shi ala tahirin min ash-shirki war raib, akan tsarkake niyya da kuma tsarki da kuma tsarkake shi daga shirka da kwankwanto. Saboda an umurce su ne akan su gina su akan kyakkyawan ikhlasi da niyya, su kyautatar da niyya. Allah subhanahu wata'ala da ya ba su wannan umarnin kuma sai ya gwada musu daidai inda ɗakin Ka'aba zai kasance, daidai inda yake domin su gina. Shine wa idh bawwa'na li Ibrahima makanal bait. Allah ya gwada musu wurin inda za su zo su yi wannan gini din. Saboda haka wannan sai yake nuna maka cewa malumma suka ce wannan maganar raddi ne ga mushrikai waɗanda suke yin shirka akan ɗakin Allah subhanahu wata'ala. Suka zo suna shirka a wurin, suna har ma ba shirka ɗai ba, suna hana muminai Su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa daga isa ɗaki mai alfarma. To wannan raddi ne gare su cewa wannan ɗakin fa an assasa sa akan tauhidi, an assasa tubalinsa akan tauhidi. Saka kukan ku bai kamata ku yi shirka a nan wurin ba, bai kamata ku bautata ma wani Allah ba a nan wurin, ballantana ku hana wanda za su zo su bautata wa Allah a wannan wurin. Sai Allah subhanahu wata'ala ya yi musu raddi akan hakan, shine faɗar Allah da subhanahu wata'ala yake cewa innal ladhina kafaru yasudduna an sabilillah wal masjidil haram alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-'akifu fihi wal bad. Saboda waɗanda suka yi kafirci ko da yaushe suna kangewa akan wa Allah da'a, kuma suna kange sahabban Annabi daga masallaci mai alfarma. Saboda haka wannan ayar sai take nuna mana cewa ashe Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, Allah subhanahu wata'ala ya ba su umarni akan su gina wannan ɗakin kuma su tabbatar da shi akan tauhidi, sa'annan kuma su gusar da duk wani abu wanda ake bautatawa wanda ba Allah, su kyautatar da niyyarsu da ikhlasi a wajen gina wannan wuri din. Shine an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-akifina war ruk'i sujud. Sai Allah ya ce
وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير.
Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh qala Ibrahim rabbi ij'al hadha baladan amina. Tuna lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa idh qala Ibrahim, tuna lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce rabbi ij'al hadha baladan amina, ya Allah ka sanya wannan gari ya kasance baladan aminan, gari amintacce. Sai yayi addu'a ya ce wannan garin ya Allah ka sanya shi ya kasance baladan amina, gari amintacce, gari wanda ba a ainihin tsoratar da wanda ya shigo a cikin shi, gari wanda ba a zubar da jini a cikinsa. Ya Allah ka sanya wurin ya kasance baladan amina. Warzuq ahlahu, ya Allah ka arzita ahlahu, ma'abuta garin, mutanen garin waɗanda suke a garin, ka arzita su minas samarat, ka arzita su da dangi na 'ya'yan itace ko kuma dangi na abinci. Kun ga sai ya roƙan musu, yayi addu'a ya roƙan musu abinci, ya ce warzuq ahlahu minas samarat, ka arzita su daga dangi na 'ya'yan itace ko dangi na abinci. Sai ya ce man amana minhu, amma fa man amana minhum, wanda yayi imani daga cikinsu, billahi yayi imani da Allah, ya gasganta dokoki na Allah, ya bi umarnin Allah subhanahu wata'ala, ya bautata wa Allah sau da ƙafa, wal yawmil akhir, ya gasganta ranar ƙarshe, ranar alkiyama. Malumma suka ce wannan addu'ar da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam yayi akwai ladabi a cikinta, domin a baya Annabi Ibrahim da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa idhibtala Ibrahim rabbuhu bi kalimatin fa'atammahun qala inni ja'iluka lin-nasi imama. Allah ya ce da Annabi Ibrahim zan sanya ka shugaba ga mutane. Sai Annabi Ibrahim ya yi addu'a, qala wa min zuriyati, ya Allah har da cikin al'ummata, cikin zuriyata ka sanya shugaba. Sai Allah ya ce la yanalu ahdiz zalimin, a imamata ba za ta sami azzalumai ba, wanda suka yi zalunci a cikin al'ummarka ba za su samu wannan ba. To anan da Annabi Ibrahim zai yi addu'a sai ya yi wani ladabi da ya ce ya Allah ka arzita su da 'ya'yan itace, wannan garin ka sanya shi zamo gari amintacce.
To bayan an samu aminci, mai al'umma suke so? Abinci. Aminci ɗai yana sa gari ya zaunu? Yo ai sai da abinci ko? Idan ga abinci babu aminci, gari zai zaunu? Ba zai zaunu ba. Idan ga aminci amma kuma babu me? Babu abinci, ana fama da yunwa, gari zai zaunu? Ba zai zaunu ba. Shi yasa ya haɗa waɗannan abubuwa guda biyu. Sai ya roƙan musu aminci kuma ya roƙan musu abinci. Amma sai ya ji tsoron can baya ya game gaba ɗaya, aka ce la yanalu ahduz zalimi, nan sai bai game ba. Sai ya ce man amana minhu, ya Allah, wanda ya yi imani daga cikinsu. Qala wa man kafar, Allah ya ce ba wanda ya yi imani ɗai ba, wa man kafar, har wanda ya kafirce zan bashi. Wa man kafar, Allah ya ce har wanda ya kafirce, ya kafirce wa Allah zan bashi. Ba dai arziki ne na duniya ba. Shi yasa duniya malumma suka ce Allah yana ba da ita har ga wanda bai yi imani ba, amma kuma jin daɗi ne ɗan kaɗan zai gushe. Sai Allah subhanahu wata'ala ce fa'umatti'uhu qalilan ko kuma fa'umti'uhu qalilan, ƙira'o'i ne guda biyu mutawatira. Allah ya ce zan ji yadda shi ɗan jin daɗi qalilan ƙanƙane. Me yasa aka kira sa jin daɗi ƙanƙane? Malumma suka ce domin komai daɗewar jin daɗin nan to aikin banza ne, kuma saboda me? Saboda azaba za ta zo daga baya. Duk jin daɗi, idan jin daɗin za ka yi shi ne a nan duniya, ba za ka haɗu da ni'ima ba ta Allah a gobe ƙiyama, to wannan jin daɗin ba jin daɗi ba ne. Jin daɗi shi ne jin daɗi madawwami, wal akhiratu khairun wa abqa. Jin daɗi wanda za ka samu dawwamamme shi ne jin daɗi. Saboda sa Allah subhanahu wata'ala ya ce fa'umatti'uhu qalilan, zan ɗan ji yadda su jin daɗi ɗan kaɗan, summa aqtarruhu ila azabin nar, sannan in tilasta sa zuwa ga shiga azaba ta wuta, wa bi'sal masir, tir da mummunan makoma. To kun ga anan Allah subhanahu wata'ala sai ya yi me? Sai ya zamto ya amintar da wannan garin, ya karɓi addu'a ta annabin Allah, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Shi yasa ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Ibrahima harrama baitallahi wa amanahu. Annabi Ibrahim alaihi salam ya haramta ɗakin Allah kuma ya amintar da ɗakin Allah, bi ma'ana da addu'arsa sai ya amintar da shi, garin ya zamo gari mai alfarma, ko dabba ba a yadda ka ce ka yi ka abin nan ɗinta ba a wannan wurin. Saboda haka Annabi ya ce wa inni haramtul madinata ma baina labataiha fala yusadu saiduha, ni kuma na haramta Madina, saboda haka ba a ainihin said, farauta a cikin garin Madina, wala yuqtatu idahuha, haka nan duddada icce wanda yake da ƙaya ba a yadda ka katse sa ba a cikin garin Madina. To haka ma garin Makka, Allah subhanahu wataala ya riga ya haramta ta, ba a yadda da a yi wannan abin ba. Sai Allah ya ce
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Abin da yake da kyau mu sani kamin mu shiga tafsirin wannan ayar shine Allah subhanahu wata'ala da ya ce kafiri ma zai bashi jin daɗin na duniya, ya bashi abinci, amma kuma me zai haɗu da azaba ta Allah subhanahu wata'ala. Abin da yake da kyau mu sani shine duk jin daɗin da kaga kafiri yana yi a duniya, matuƙar bai bi Allah ba, to jin daɗin ba jin daɗi ba ne idan ka kwatanta sa da azaba da zai haɗu da ita a gobe kiyama. Innal ladhina yaftaruna 'ala Allahi al-kadhiba la yuflihun mata'un fid dunya thumma ilayna marji'uhum thumma nudhiqahum al'adhaba ash-shadida bima kanu yakfurun. Allah ya ce haƙiƙa waɗannan da suke wa Allah ƙirin ƙarya, suke yin kafirci, ba za su yi riba ba. Ɗan jin daɗi ne ƙanƙane a nan duniya, Allah ce sa'an nan mu mayar da su a gobe kiyama, mu ɗanɗana musu azaba mai tsanani saboda kafircin da suka kasance suna aikatawa. Wa man kafara fala yahzunka kufru ilaina marji'uhum fanunabbi'uhum bima amilu inna Allaha alimun bi dhati sudur numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila adhabin ghalith. Allah ya ce ma annabinsa, duk wanda yayi kafirci, kada kafircinsa ya bakanta maka rai, ka bar shi kawai, ai za mu haɗu da shi, ka bar shi kawai, Allah zai kama sa. Allah yana masa kiyon talala ne, Allah yana masa kiyon ragon layya ne. Ilaina marji'uhum, ai a wajen mu za su komo, mu ba su labari akan abin da suka aikata na kafirci a nan duniya. Haƙiƙa Allah masani ne akan abin da ke cikin zukata. Za mu ji yadda su jin daɗi ɗan kaɗan, sannan mu tilasta musu azaba mai tsanani a gobe kiyama. Shi yasa ya inganta Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar ya zo a hadisi ingantacce, ya ce la ahada asbaru ala adha sami'ahu min Allah. Babu wanda ya kai haƙuri kamar Allah. Babu wanda asbara ala adha mutum, babu wanda ya ji cuta, ga cuta ana yi masa kuma ya yi haƙuri, to babu kamar Allah subhanahu wa ta'ala. Innahum yaj'aluna lahu walada wa huwa yarzuquhum wa yu'afihim. Suna sanya masa ɗan ɗa, su ce Allah yana da ɗa, amma Allah a koda yaushe arzita su yake, sai yayi ta tura musu duniya, yana ta ba su duniya. Yanzu da zaka kirgo masu kuɗi a duniya, zaka iya kirgo kila mutum sama ga ɗaruruwa kamin ka kai ga musulmi ƙwaya ɗaya. Zaka yi ta kirgo su, zaka ji kana kirgo sunayen arna ne, Allah ya ba su duniya. Saboda haka ya inganta a hadisi, Allah ya tabbatar da cewa talala ne yake yi musu. Allah ya ce a hadisi, ya inganta a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah la yumli lidh-dhalim. Allah yana yin jinkiri ga zalimi, azzalimi, wato shine kafiri mai shirka, hatta idza akhadahu lam yuflita, har idan Allah ya kama shi to wallahi bai isa ya kubce ma Allah. Inna akhdahu alimun shadid. Sai Allah subhanahu wataala, Annabi ya karanta wannan ayar, wa kadhalika akhdhu rabbika idza akhadha alqura wa hiya zalima inna akhdahu alimun shadid. Allah subhanahu wataala yace wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawaid, ka tuna musu lokacin da Ibrahimu alaihi salam yarfa'u alqawaida, yake aza tubali ko kace asasi, wato foundation na ginin ɗakin Ka'aba. Yarfa'u alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu, shi da Isma'il, Annabi Isma'il alaihi salam. Wato Annabi Ibrahim shi yake yin gini, Annabi Isma'il yana kama masa. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Suna yin ginin, wannan al'umarni da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Ibrahim akan cewa ya je ya gina ɗakin Ka'aba. Ya zo ya nemi Ismail da ya kama masa kamar yadda ya inganta a hadisi na Bukhari. Amma suna yin aikin suna roƙon Allah. Rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu ka karɓa muna wannan aikin da muke yi. Rabbana taqabbal minna, abinda suke yi kenan, suna yi suna me? Suna roƙon Allah subhanahu wata'ala akan ya karɓan musu wannan ibadar da suke yi. Innaka antas sami'ul alim, ya Allah hakika kai ne as-sami'u mai ji, al-alimu kai ne mai gani, kai ne masani. Innaka antas sami'u al-alim, kai ne as-sami'u al-alimu mai masani. Anan Allah subhanahu wata'ala, ko in ce annabin Allah, ya yi tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa, wanda yake kuma shine koyarwa ta ahlus sunna, at-tawassul bi asma'illahi wa sifatihi, tawassuli da sunayen Allah da siffofinsa. Yace innaka antas samiul alim, ya Allah kai ne as-sami'u, kai ne al-alimu ya Allah. To wannan ayar sai ta tabbatar ma Allah sunaye guda biyu, as-sami'u, lalle ashe cikin sunayen Allah akwai as-sami'u kuma akwai al-alim. Haka kuma ta tabbatar ma Allah siffofi, domin kowanne suna daga cikin sunayen Allah yana tare da sifa.
Yana tabbatar da sifa. In ka ce as-sami'u, to mutadamminun li sifati as-sam', al-alimu mutadamminun li sifati al-ilmu, ko wa huwa as-sami'ul alim. Allah sami'un ne, mai ji ne, alimun ne, kuma masani ne. To anan hadisi ya inganta a Sahihul Bukhari. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba da labari a Sahihul Bukhari, hadisi mai tsawo, hadisi riwaya ta Ibn Abbas, yake cewa farkon lokacin da mata suka fara samun cewa a ɗaura ɗamara idan mace za ta yi aiki ko kuma aiki ya mata yawa a gida, ai za ku ga za ta sa ɗamara ta ɗaura a abin nan ko domin ta kama tufafinta ta ɗaure. Ya ce to farkon lokacin da suka samu wannan, sun samu wannan ne ga mahaifiyar Annabi Ismail alaihi salam. Gare ta aka fara gani. Annabi Ibrahim alaihi salam ya fita da matarsa da Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi umarni, sai ya ɗauki matarsa Ummu Ismail, mahaifiyar Annabi Ismail, a lokacin tana shayar da shi, ya ɗauke ta da ita da ɗanta, sai ya je da su a wajen ɗakin Allah mai alfarma. A lokacin ba maginin, ba komai, daji ne fallau. Sai ya aje ta kusa ga rijiyar Zamzam. A lokacin ba rijiyar, ya aje ta a wurin. Annabin Allah yana aje ta a wurin, sai ya ban mata ɗan dabino wanda ya zo mata da shi, da kuma me, da ruwa. Sai ya juya ya kama hanya. Ummu Ismail ta taso ta bi annabin Allah, ta ce, ya Ibrahim, aina tadhhabu wa tatrukuna bi hadha alwadi? Ina zaka tafi ka bar mu a cikin wannan rafin, rafi wanda ba mutane a ciki, kai ko dabbobi babu a ciki, ba abinci? Sai ya ƙyale ta. Ta ci gaba da binsa, ta maimaita masa wannan tambayar, ya ƙyale ta. Ta maimaita masa, ya Ibrahim, ina zaka je ka bar mu a nan? Ya ƙyale ta. Sai ta ce, Allahu amaraka bi dhalik, shin ko Allah ne ya umurce ka da haka? Qala na'am, yace eh, umarnin Allah ne, Allah ne ya umurce ni da wannan. Tace idan la yudhayyana, in ko Allah ya umurce ka ba zai tozartar da mu ba. Sai ta dawo a wajen ɗanta ta zauna. Annabi Ibrahim ya kama hanya ya ci gaba da tafiya, sai da ya kai a inda ba sa ganinsa, sai ya juyo ya kalli ɗakin Allah, daura da inda ɗakin Allah yake. Ya ce, rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram. Ya Ubangiji na, na saukar da al'ummata, zuriyata a wani rahi wanda babu abinci a cikinsa, babu tsiro a cikinsa. Rabbana liyuqimas sala inda baitikal muharram, kun ɗakin ka mai alfarma. Rabbana liyuqimas sala, ya Ubangiji na, ba dan komai ba sai dan su tsayar da sallah, su ji ƙarfin bautata maka. Faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilayhim, ya Allah ka sanya zukatan al'umma suna son zuwa a wurin. Warzuqhum min ath-thamarati la'allahum yashkurun, ya Allah ka arzita su daga abinci, ka ba su abinci, ka ba su 'ya'yan itace, ka ba su dangi-dangi da nau'uka na abinci. Shi yasa garin Makka sai ka tarar da wani nau'i na kayan marmari da abinci wanda ba za ka samu a wata ƙasa ba, saboda har abin da ba a nan ake noma shi ba kawo shi aka yi a wurin. Ummu Ismail ta ci gaba tana shayar da ɗanta, tana cin dabinun nan, tana shan ruwa. Aka wayi gari sai ruwan suka ƙare. Ga ƙishirwa ta kama ta, ɗanɗanta ƙishirwa ta kama shi. Ta diba gabas da yamma, kudu da arewa, ko ina bata ga ruwa ba. Aiko sai ta tashi. Bayan ta tashi sai ta kama hanya tana tafiya. Dutse wanda ya fi kusa da ita shine dutsen Safa. Ta taka wannan dutsen, ta kalla sama da ƙasa, kudu da arewa, ko ina ta kalla. Ko da za ta tsinki ɗan mutum wanda za ta zo ta roƙe sa ruwa ya bata. Bata ga kowa ba. Yaronta yana jin ƙishirwa, har aka ce kada hatta kana ya talawwa, ya kasance ya talabbat, wato yana birkiɗa saboda jin ƙishirwa. Ta kasa, uwa ba ta iya kallon ɗanta saboda tausayi, saboda ka ta ɗaga ta fita neman ruwa. Ta taka dutse ba ta ga komai ba, sai ta sauko akan dutse ɗin.
Ta ci gaba da tafiya, tana tafiya, ta kai Marwa, ta taka wannan dutsen Marwa, ta diddiba sama, ko ina ba ta ga kowa ba, ta dawo, ta dinga yin haka har ta yi haka har sau bakwai. Ibn Abbas ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi yasa aka shar'anta ma mutane yin sa'ayi Safa da Marwa shuɗi bakwai. Bayan haka ta dawo sau bakwai, ta yanke ƙamna, tana kan hanyarta tana tafiya, sai ta ji alamun sauti. Da ta ji alamun sauti, aka ce ba ta ma iya tafiya, sai ta sa abin nan, ta ɗaure maɗamara, ta ɗaure mai tufanta kada ya kada ita, saboda jin ƙishirwa da wahala da take ji bayan ta yi ta kai kawo tsakanin Safa da Marwa. Sai ta zo ta ji sauti, sai ta ce sahin sahin, tana ba kanta haƙuri saboda shashekan da take yi da wahala. Ta ce ki yi shiru, ki yi shiru, ya ki Ummu Ismail, ki saurara domin ina jin sauti. Tana magana da kanta. Ta ce to ina jin sauti. Ta ce in dai mai taimako kake, kana da wani abu na taimako, to lalle na ji sauti. Ta ce kawai sai ta ga mala'ika a daidai wurin rijiyar Zamzam. Sai ta ga mala'ika. Da ta ga mala'ika a wurin, sai ya zamto faba hasabi aqibihi aw qala bi janahihi, sai ya tona ruwa, ya nemi ruwa, ya tona ruwa da ainihin diddiginsa ko kuma da fiffikinsa, kamar da ya zo a wata ruwaya, har ruwa suka bayyana. Ummu Ismail sai ta ɗauko wurin da ɗan abin nan tulu ɗinta na ruwa, sai ta riƙa sa hannuwanta tana ɗiba tana zubawa a ciki, har ta cika shi a ruwa. Duk ta ɗiba ta je ta zuba, sai ta ga abin ya zama me, abin ya zama mata, ya koma cikowa ba ruwa, ya koma cika da ruwa wurin. Duk ta kwalfa sai wurin ya ƙara cika. Annabi ya ce rahimallahu umma Ismail, Allah ya rahama ga uwar Annabi Ismail, da ta ƙyale ruwan bata kwalfa ba, da wurin ya zama menene, ya zama ainan mani'a. Annabi ya ce da ya zama ainihin ijiyar ruwa wanda yake gudana, ba a buƙatan wai sai an sa wani abu an ɗobo, ba a buƙata, ba zai zama rijiya ba, ijiyar ruwa zai zama ko ina ana ɗiba ana sha. Ta ci gaba da sha, tana nan tana zaune a wurin tana sha tana ba ɗayanta. Sai Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wasu bayan Allah. Wa'annan bayan Allah daga Banu Jurhum, mutanen Banu Jurhum suka zo, sun saba wucewa ta rahin, sun san ba ruwa. To amma da suka wuce sai suka tsinki tsuntsu yana kewayen wurin. Suka ce sanin mu ga wurin nan ba ruwa, amma wannan tsuntsun alama ce ta akwai ruwa. Sai suka aiki wani mutum ɗaya ko biyu su zo su diba musu. Suka diba musu sai suka ga akwai ruwa, suka koma suka faɗa musu. Sai suka zo suka ce ya Ummu Isma'il, ya ke ɓoye Allah, ko za ki bari mu zauna tare da ke? Ta ce ba damuwa, za ku iya ku zauna, amma ruwan nan nawa ne, ba ku da haƙƙi ga ruwan nan. Suka ce ba komai, mun yadda. Suka kira danginsu, danginsu suka zo suka dauna, ƴan uwansu. Sai wurin wasa-wasa wurin ya zama me? Wuri ya zama ga bukkoki nan ga gidaje, sai wuri ya rayu. Addu'ar annabin Allah ta yi me? Ta tabbata, sun samu wuri ya tabbata, wuri ya zama gari. Daga nan Annabi Ismail ya fara girma, ya zama ɗan saurayi, har ya ba su shawa, gashi yaro kyakkyawa ya zama saurayi. Ummu Ismail ta rasu, ya girma, sai suka aurar da shi ɗiyarsu. Bayan sun aurar da shi ɗiyarsu, yana nan tare da ɗiyar lokaci mai tsawo, sai Annabi Ibrahim ya kawo ziyara. Ya kawo ziyara sai ya yi sallama, ya zo ya same ta, ya tambaye ta, ya ce ina Ismail? Ta ce ya fita ya neman mana abinci. Ya ce to ya yanayinku yake, ya rayuwa, ya yanayin abinci? Ta ce ai wallahi muna cikin musiba, muna cikin tsanani, muna cikin wahala da bala'i, ba abinci, yunwa, kaza kaza, ta yi ta wannan abin. Sai ce to Allah ya sauwaka, idan ya zo ki ce ina gaida shi, kuma ki ce na ce ya canza ƙyaurin gidansa, ma'ana ƙofan gidan ya canza ta, da ɗebe ƙofan gidan nan ya canza ta. Bayan ya tafi, Annabi Ismail yana shigowa a gidan, sai ya ga alamun, ga alama an yi bako. Sai ya ce anya ko kun yi bako ne a gidan nan yau? Sai ce eh lalle wani tsoho ya zo. Ka ji ta, wai wani tsoho ya zo. Ya ce kuma Sai ya ce to ya aka yi da ya aka yi? Ta ce ya zo ya yi min tambaya, na ba shi ansa, ya tambaye ni kai, na ce ka fita. Ya ce bai miki wasici ba? Ta ce ya tambaye ni kuma game da sha'anin rayuwarmu, na gaya masa muna cikin yanayi. Ya ce bai miki wasici ba? Ta ce ya min wasici, ya ce idan ka zo in gaida kai, sa'an nan kuma in ce in gaya maka ka canza ƙyaurin gidanka. Ya ce eh, wannan dattijon babana ne, kuma ke ce ƙyaurin gidan, ya bani umarni ne in canza ƙofar gidan, wato in rabu da ki, saboda haka ke je gidanku. Annabin Allah ya ce ke je gidanku. Saboda haka sai ya sake auren wata kuma a cikin kabilan nan da ta iske su a wurin Banu Jurhum. Ya sake auren wata, suka aurar da shi wata, yana tare da ita lokaci mai tsawo. Annabi Ibrahim ya koma dawowa ya tarar da su, sai ya ce da su, ya ce da ita ina Ibrahim, ina Ismail? Ta ce ai Ismail baya nan, ya fita ya je neman muna abinci. Ya ce to ya yanayin ya abincinku ya kaza? Ta ce kai alhamdulillah, ai mun gode ma Allah, muna cikin ni'ima. Ya ce me abincinku? Ta ce kaga mu ci nama kuma mu samu ruwa masu daɗi mu sha, ruwa na sanyi, ruwa masu daɗi, ga nama, alhamdulillah muna cikin ni'ima. Annabin Allah sai ya ce da ita to idan ya zo ki gaida shi, kuma ki ce na ce ya tabbatar da ƙofarsa. Saboda annabi da ya zo sai ya ga alamun fa an yi bako, ya ce ah, wai anya ko ba mu yi bako a gidan nan ba? Ta ce eh lalle wani dattijo ya zo. Kun ji ta, ta ce wani dattijo, ta ce ka gan shi dattijo mai ban sha'awa kuma mai fara'a, mutumin kirki. Ai ya zo ya zauna ya tambaye ni kai ina kake, nace da shi ka fita. Ya ce to ya yanayin rayuwa, ya yanayin mu? Nace da shi ai alhamdulillah. Ya tambaye mu abinci, nace da shi ai abincin mu muna cin nama ga kuma ruwa, alhamdulillah. Saboda ka sai yayi muna addu'a, na manta, sai yayi musu addu'a ya ce Allahumma barik lahum fi lahmihim, yalla kai musu albarka ga naman su da kuma ruwan su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ba su da abinci a wannan lokacin, ba ƙwaya abinci, da akwai ƙwaya abinci da zai yi musu addu'a ga abincin. Sai haka tunda nama da ruwa tace sai yi musu addu'a a kansu. Saboda haka sai ta ce, ya ce bai miki wasici ba? Ya ce ya min wasici, ya ce idan ka zo in gaida kai, sa'annan kuma in ce maka ka tabbatar da ƙofanka. Ya ce ke ce ƙofar wannan dattijon, ai mahaifina ne, kuma ke ce ƙofan, ya umarce ni ne akan in tabbatar da ki, in riƙe ki yanda ya kamata. Ki kun ga Annabi Ibrahim alaihi salam kenan. Sai aka ɗauki lokaci, Annabi Ismail wata rana yana zaune a ƙarƙashin icce cikin inuwa yana hutawa, sai ya ga dattijo yana ganin sa ya mahaifi ne, sai ya tashi suka yi gaisuwa irin gaisuwar da aka yi uba da mahaifi, uba da ɗa, suka gaisa. Sai ya ce da shi Allah ya bani umarni. Sai ce to ya babana, ka cika umarnin da Allah ya ba. Ya ce za ka kama min, ka yi alkawali? Ya ce zan kama ma, na yi alkawali. Ya ce to Allah ya bani umarnin in gina ɗaki mai alfarma. Ya ce ka ga wurin can inda ka ga ƙasa ta taru? Ya ce eh. Ya ce to a wurin Allah ya bani umarnin in gina ɗaki mai alfarma. Saboda haka sai Annabi Ismail alaihi salam ya kama ma babansa Annabi Ibrahim alaihi salam suka gina ɗaki mai alfarma. Shine Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa idh yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna. Suna aiki, suna addu'a, suna cewa ya Ubangijinmu taqabbal minna. Sheikhin malami Wuhaib ibn al-Ward aka yazo wata rana yana karanta wannan ayar wa idh yarfa'u Ibrahim, aka gansa yana karanta ta sai ya fashe da kuka. Yace ya Khalilur Rahman, ya kai annabin Allah wanda Allah ya kira sa badadayinsa, tarfa'u qawa'imal baiti wa anta mushfiq, kana ɗaukaka ɗaki mai alfarma amma kana kuma tausaya ma kanka. Ibada kake yi amma kana tausaya ma kanka, kana cewa menene? Rabbana taqabbal minna, Allah ka karɓa mana, innaka antas samiul alim. Kana ibada amma kana roƙon Allah ya karɓa maka. Aka ce to wannan haka ake so ga duk mumini, kuma wannan ita ce sifan muminai, wallazina yu'tauna ma atau wa qulubuhum wajilatun Waɗanda suke ba da abin da Allah ya ba su na dukiya, suna sadaka, amma zuciyarsu tana ɗarɗar, suna roƙon Allah ya karɓa musu. Allah ka karɓa mana. To haka ake so lokacin da kake ibada kana roƙon Allah subhanahu wataala ya karɓa maka ibadarka. Ya Allah, ka karɓa mana wannan ibadar da muke yi. Ya Allah, wannan ibada ta azumi da muke, ya Allah ka karɓa mana. Allah ka karɓa mana ibadar mu ta sallah da muke yi, ibadar mu ta karatun Alƙur'ani, ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah, ibadar mu ta tafsirin nan da muke yi kuma muna sauraren sa, ya Allah ka karɓa mana. Ya Allah, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka madaukaka. Ya Allah, ka taimake mu, ka taimake masu taimakon addinin musulunci a duk inda suka, ya Karimu ya Rahim. Ya Allah, wannan da suka ɗauki nauyin wannan tafsirin, suka ɗauki nauyin ya damu al'umma shi, ya Allah, wannan gwamnatin da ta ɗauki nauyi, ya Allah ka taimake su, ka aza su akan abin da zai amfani al'umma, ka aza su akan abin da zai amfani talakawa, zai amfani musulunci da musulmai. Ya Allah, muna roƙonka dukkaninmu da muka saru a nan, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu, ya Allah ka taimake mu. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu, ka gafarta ma iyayen iyayenmu. Ya Allah, muna roƙonka samarinmu da suke tare da mu a nan, Allah ka san buƙatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Allah ka sa su haddace Alƙur'ani, Allah ka sa su haddace sunna, Allah ka sa su zama malamai, ya Allah ka sa su zama wanda musulunci zai yi alfahari da su. Ya Allah, da cidawa da suke tare da mu, ka san buƙatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Ya Allah, samarinmu da suke son aure, ya Allah ka aurar da su. ‘Yan matanmu da suke a gidan daji, ya Allah ka aurar da su, ka hore ma iyayensu abin lalura. Zawarawanmu, ya Allah ka aurar da su. Ya Allah, masu son ƙari, ya Allah ka aurar da su, ka ba su ikon ƙarawa, ka hore musu abin ƙari. Ya Allah, muna roƙonka, dukkaninmu ka san bukatunmu, Allah ka biya mana. Ya Allah, wanda suke cikin hali na tsanani, hali na damuwa, ya Allah ka yaye musu damuwarsu. Ya Karimu ya Rahimu ya Rabbal alamin. Ya Allah, muna roƙonka, muna tawassuli da sunayenka masu tsarki da siffofinka madaukaka. Ya Allah, ka gafarta ma iyayenmu. Allah ka yi rahamarka da jinƙayinka ga iyayenmu. Ya Allah, ka haɗa mu da iyayenmu a gidan aljanna. Allah ka gafarta ma malamanmu, ka haɗa mu da su a gidan aljanna. Ya Karimu ya Rahim ya Rabbal alamin. Ya Allah, wannan ƙasa ta mu, ba mu da wata ƙasa sai ita, ya Allah. Ya Allah, ba mu da inda za mu tafi sai a nan, ya Allah. Ya Allah, a wannan ƙasar ka halicce mu, muna son ƙasar mu, ya Allah. Ya Allah, ka gyara muna. Allah ka gyara muna. Allah ka yaye muna tsadar rayuwar da ke ciki. Allah ka yaye muna matsaloli na tsaro. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu, a ƙauyukan mu. Ya Allah, ka ba mu zaman lafiya a jihar mu. Ya Karim ya Rahim ya Rabbal alamin. Bijahi rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik nastaghfiruka allahumma wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.